Amma abu irin wannan na rashin imani, na rashin tausayi, na rashin tunani, ko dabba ba za ta yi wannan ba. A kashe mace, a kashe 'ya'yanta, a ɗauki jariri a jefa shi a rijiya. Kowane irin ɗan adam mai zuciyar, ba musulmi ba, kowane ɗan adam wanda ya san menene insaniya, bai kamata a ce ya yi wannan ba.
Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, babbar magana! Yanzu-yanzu Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi ya yi magana a kan abin da yake faruwa a jihar Kano na kisan kan da Umar ya yi wa wata matar aure tare da 'ya'yanta guda shida. Kamar yadda a yanzu haka Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusin ya kira mijin wadda aka kashe mai suna Haruna har cikin fada, inda ya yi wasu maganganu masu mahimmanci wanda ya kamata a ce mai sauraro ka tsaya ka saurara ka ji abin da Sarkin Kano ya faɗa, domin ya faɗi wasu maganganu masu mahimmanci wanda ya kamata a ce a yanzu haka ka saurare su ka ji. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo maka cikakkun rahotannin domin ka saurara ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Amma kafin nan mai sauraro, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shi ne shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, a yanzu haka Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo Sunusi ya fito ya yi wata magana mai mahimmanci. Haka zalika ya fito ya ja kunne a kan irin mutanen da suke aikata irin wannan lamari, wanda mutane da yawa suna bayyana cewa ya kamata a ce a yanzu haka tabbas maganar da Sunusi Lamiɗo Sunusi kamata ya a ce yanzu ta dawo aiki, domin kuwa idan har an bi irin maganganun da ya bi, to tabbas za a daina samun waɗanda suke aikata wannan lamarin. Domin a halin yanzu mutane da yawa suna so su san me Sarkin Kano ya bayyana dangane da wannan lamari, inda a yanzu haka ga wannan cikakken bidiyon, ku saurara ku ji abin da Sarkin Kano ɗin ya bayyana a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga shi ku saurara domin ku ji abin da ya bayyana.
Muna farawa da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ga mijinta da 'yan uwanta da kuma al'umma gaba ɗaya. Kwanakin baya mun samu dalili na yin huɗuba wajen sau biyu akan sakaci da ake yi da shari'ar kisasi, wanda shi ne yake taimakawa wajen afkuwar irin wannan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani, "Wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab." Rayuwar mu gabaki ɗaya tana cikin kisasi. In dai ƙasa ta zama cewa mutum zai kashe mutum ba tare da wani haƙƙi na shari'a ba, shi kuma ya rayu, to an dinga kashe mutane kenan. Abin da ake yi a ƙasar nan, na samu mutum ya yi kisan kai, a je gaban alƙali a kawo dukkanin shaida, wani sa'in ma da kansa ya faɗa ya ce ya yarda shi ya kisan kai, a yi masa hukuncin kisa, sannan a zauna ba a aiwatar ba, ana jiran sai gwamnoni sun sa hannu, ba su sa ba.
Wato ya kamata shugabanni su fahimta cewa idan mutum ya kisan kai, haramun ne a ce saboda tausayinsa ba za a aiwatar da hukuncin Allah ba. Ubangiji kuma ya riga ya gaya mana cikin Suratul Nur, kada wani tausayi ya kama mu muke aiwatar da hukuncin Allah. Shi bai ji tausayin wanda ya kashe ba, saboda haka babu dalilin da zai sa ji tausayinsa. To a ƙasan nan yanzu an ma daina kashe mutane sun kashe mutane. Kuma ta kai lokaci-lokaci idan mutum yana da goyon baya, sai a je ma a samu gwamna ko shugaban ƙasa, sai a ce an yafe musu. Ba wanda yake da ‘yancin ya yafe wa mutum akan kisan kai, don ba haƙƙinsa ba ne. Haƙƙin Allah ne da haƙƙin ‘yan uwansa. Ba wani mutum dan yana shugaba da Allah ya ba wa iko, wani ya kashe mutum ya ce na yafe masa. Amma muna gani sai a yi prerogative of mercy, a kakkashe mutane a ce an yafe. A ina aka samu wannan yancin yafe? In gwamnati aka yi wa laifi kace ka yafe, an saci kuɗin gwamnati, wani abu ne daban, amma ba kisan kai ba.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Sarkin Kano Sunusi Lamiɗo ya bayyana dangane da wannan lamari, wanda mutane da yawa tabbas suna ganin cewa a yanzu haka wannan magana da Sarkin Kano ya fito yi, Sunusi Lamiɗo Sunusi, tabbas magana ce abin dubawa. Haka zalika magana ce wadda ya kamata a ce mutane da yawa su fito su bayyana ra'ayinsu dangane da irin hukuncin da suke gani ya dace a ce a yanzu haka a ɗauka a kan wannan matashi mai suna Umar, wanda mutane da yawa kuma suna ta ba da shawara a kan cewa a ba wa Haruna kulawa ta musamman dangane da abin da ya faru da shi a yanzu haka. Domin kuwa mutane da yawa ya kamata a ce a yanzu haka su kusance shi, su zamto suna kusa da shi a koda yaushe, ba don komai ba illa halin da yake ciki a yanzu haka. Hali ne wanda ya kamata a ce a ringa kula da shi sosai fiye da yadda ake kula da shi a da. Haka zalika mutane da yawa sun bayyana cewa kamata ya biya mai kujerar umara ya je ya yi, hakan zai ƙara samun natsuwa a tattare da shi sakamakon ƙuncin da yake ciki a yanzu. Amma kuma mutane da yawa sun bayyana cewa tabbas sun ga baikonsa duba da irin halin da yake ciki a yanzu haka da sauƙi, domin da wani ne haka ta faru da shi, to da tabbas halin da zai shiga sai ya fi wannan. Wanda mutane da yawa suna ta bayyana cewa tabbas ya kamata a ce a yanzu haka kowa ya bayyana ra'ayinsa dangane da abin da yake so a yi wa wannan mutumi wanda aka kashe mai iyalansa, wato Haruna. A halin yanzu muna fatan Allah ya ci gaba da tona irin waɗannan mutane asiri waɗanda suke aikata irin wannan kisan kan dangane da abubuwan da suke faruwa. A halin yanzu mai sauraro, mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe? Kar ka manta dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa.